Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta buƙaci kuɗi mai yawa kan siyar da ɗan wasa Vinicius. Shin menene dalilin da yasa ƙungiyar za ta siyar da shi? Sannan kuma wani adadin kuɗi ne wannan ƙungiyar za ta ansa domin siyar da ɗan wasan Vinicius Junior? Sannan kuma masu sauraron mu, muna ɗauke da rahoto akan ƙungiyar Real Madrid akan yanayin da take ciki akan gasar zakarun Turai, wato Champions League. Wai shin masu sauraro, bayan da wani rahoto ya bayyana akan ɗan wasa Alphonso Davies, shin hakan na nufin ƙungiyar ta Real Madrid ta rasa damar ɗaukar ɗan wasan, ko kuwa akwai hanyar da za ta bi domin ɗaukar sa? Shin wannan wani rahoto ne? Masu sauraro, duk ku gyara zama ku biyo mu a cikin labaran namu, yayin da kuma muke ɗauke da wani rahoto da ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Marcus Rashford, amma kuma dole sai ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar United domin kammala cinikin. Yayin da kuma za ku ji cewa an yi tayin tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid ga ƙungiyar Barcelona, bayan da a lokacin baya ɗan wasan ya bada goyon baya da haɗin kai domin tona ƙungiyar ta Barcelona asiri a lokacin yana ƙungiyar ta Real Madrid. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Ma sauraro, kuma muna ɗauke da rahoto akan ƙungiyar Chelsea tana son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Liverpool na gaba. Shin wannan wani ɗan wasa ne? Shin Luis Diaz ne, Muhammad Salah ne, Darwin Nunez ne? Ku je biyo mu a cikin labaran namu. Sannan kuma wakilin ɗan wasan ƙungiyar Manchester United yana ganawa da ƙungiyar Chelsea kan batun komawar ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea. Ma sauraro, mu dai taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyoyin da suka shafi ƙungiyar Real Madrid, Barcelona, Man City, Juventus, Paris Saint-Germain, Arsenal, Man United da dai sauransu. Sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan raɗi raɗin musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United ta shiga tattaunawa kan ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Leeds Patrick Dorgu. Rahoto daga jaridar The Athletic ya ce ana tattaunawa kan ɗan wasan Dorgu, wanda ya ci ƙwallaye uku a gasar Serie A a wannan kakar. United ta leƙo ɗan wasan Dorgu kafin Kirsimeti, kuma ƙungiyar na son inganta zaɓin 'yan wasan su. Jaridar Mirror ta fahimci cewa ƙungiyar ta ɗan wasan ta yi watsi da tayin da ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Tottenham ta yi a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara, bayan da ɓangarorin biyu suka kasa biyan kuɗin da ƙungiyar ta Leeds take so akan siyar da ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar AC Milan na tunanin zawarcin ɗan wasa Ferran Torres idan har ta kasa cimma yarjejeniya da ɗan wasa Joao Felix. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasan gefen da ƙungiyar Manchester City Jack Grealish yana samun sha'awa daga ƙungiyar Aston Villa, ƙungiyar Manchester United, Newcastle United da kuma ƙungiyar Tottenham. Yayin da ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Inter Milan su ma ke bincikar yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Ingila zuwa babban yankin na Turai. Yayin da anan za ku ji cewa a cikin fargabar rasa damar ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Nuno Mendes, Manchester United tana kallon ɗan wasan ƙungiyar Wolverhampton Wanderers wato Rayan Ait-Nouri da kuma ɗan wasa Tyrick Mitchell na ƙungiyar Crystal Palace. Anan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal ta shirya miƙa tayin euro miliyan 59 don siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Inter Milan Marcus Thuram a wannan watan, tare da bayyana ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa a matsayin mafarki ga koci Mikel Arteta. Anan kuma za ku ji cewa an gudanar da tattaunawa na yau da kullum tsakanin ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Botafogo kan ɗan wasan gaba Igor Jesus, wanda ake ganin zai zama madadin manyan 'yan wasan da ke jinya ga ƙungiyar ta Gunners. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta sake farfado da sha'awarta ta siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Darwin Nunez, yayin da ake masa tambayoyi akan yanayinsa a ƙarƙashin koci Arne Slot a ƙungiyar ta Liverpool. Yayin da anan za ku ji cewa Liverpool ce kan gaba wajen neman ɗauko ɗan wasan gefe na ƙungiyar Lyon wato Rayan Cherki a wannan watan. Yayin da ƙungiyar ta Arsenal tana neman ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Brentford wato Hugo Larsson. Anan kuma za ku ji cewa fafata da ƙungiyar Tottenham ke ci gaba da yi da raunin da ke damun 'yan wasan ƙungiyar na baya na tsakiya ya sa ƙungiyar ta Tottenham ta ci gaba da sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Tosin Adarabioyo. Anan kuma za ku ji cewa wakilin ɗan wasa Alejandro Garnacho ya kasance a Stamford Bridge a nasarar da ƙungiyar ta Chelsea ta samu akan ƙungiyar Wolves, cewar Fabrizio Romano. Ana danganta ɗan wasan na ƙungiyar Manchester United Garnacho da koma yammacin London ɗin, inda ƙungiyar koci Enzo Maresca ke shirin ceto ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina daga ƙungiyar Ruben Amorim da ke fafutuka. Har yanzu ƙungiyar Chelsea na iya neman ƙarin ƙarfin gwiwa a watan Janairu ta hanyar ɗaukar 'yan wasa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies na dab da tsawaita kwantiragi da kulob ɗin na Jamus, wanda hakan zai kawo ƙarshen raɗi-raɗin da ake yi na komawarsa ƙungiyar Real Madrid. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Canada mai shekaru 24 a duniya, kwantiraginsa zai ƙare ne a watan Yuni mai zuwa, lamarin da ya sa ƙungiyar ta Real Madrid take sha'awar ɗan wasan wanda ta shafa sama da shekara guda tana lura da halin da yake ciki. Sai dai wakilin Davies yana tattauna da ƙungiyar Bayern Munich, kuma ana sa ran kammala yarjejeniya a cikin sa'o'i masu zuwa. Rahotanni sun ce sabuwar kwangilar ɗan wasan Davies za ta ci gaba da kasancewa har zuwa shekarar 2030, kuma zai dinga karɓar albashin euro miliyan 15 a duk shekara. Yarjejeniyar da za Ta kawo ƙarshen raɗi-raɗin da ake yi masa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wadda ta daɗe tana zawarcin sa. Real Madrid dai ta yi shawarar siyan ɗan wasa Alphonso Davies, sai dai rahotanni sun ce wakilan ɗan wasan sun kori shugabannin club na Real Madrid domin tattaunawa da ƙungiyar ta Bayern Munich domin ci gaba da zaman sa ƙungiyar ta Bayern Munich. To masu sauraro, yanzu kuma za mu dangana ɓangaren ƙungiyar Barcelona domin mu ji wainar da ake toya a ƙungiyar ta Barcelona. Inda anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta ga ɗan euro miliyan 100 ga ƙungiyar ta Barcelona kan ɗan wasan gefe Raphinha. Har ila ƙungiyar Arsenal tana sha'awar ɗan wasan, amma ba za ta iya yin gogayya da ƙungiyar Pep Guardiola ta fannin kuɗi ba. Sai jaridar Timta. Yayin da rahotanni anan suka bayyana cewa ƙungiyar Barcelona duba ɗan wasan gaba na ƙungiyar Juventus Dusan Vlahovic a matsayin wanda za ta iya ɗauka don mai gurbin Robert Lewandowski a matsayin lamba 9 a ƙungiyar. A cewar jaridar Sport, Barcelona na kimanta Vlahovic a matsayin wanda take zarce a kasuwar bazara. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Serbian ya sha fama a rikice-rikice a ƙungiyar ta Juventus tun lokacin da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Fiorentina a shekarar 2020 kan sama da euro miliyan 80. Duk da zira ƙwallaye 53 a cikin wasanni 125 da ɗan wasan Dusan Vlahovic ya yi, bai cika irin hazaƙar da ake tsammani ba ga ƙungiyar ta Juventus. A kakar wasa ta bana ya zura ƙwallaye 12 a wasanni 24 da ya buga. Sha'awar Barcelona kan ɗan wasan Vlahovic na iya kasancewa ne sakamakon yanayin kontragin sa wanda zai ƙare a shekarar 2026. Idan Juventus ta kasa cimma sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan Barcelona, za ta iya tattauna kan cinikin ɗan wasan. Arsenal da ƙungiyar Chelsea suna zawarcin ɗan wasan Vlahovic, yayin da ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Real Madrid su ma ake kyautata zaton suna zawarcin ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa yayin da kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta hunturu ke dab da kawo ƙarshe, Barcelona na neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin 'yan wasan su. A cikin rahotanni, wakili Jorge Mendes, wato wakilin tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Marco Asensio, ya bayar da tayi na ɗan wasan ga ƙungiyar ta Catalan. Asensio, wanda a halin yanzu yana taka leda ƙungiyar Paris Saint-Germain, yana fama da matsanancin rashin samun daidaito da kima a ƙungiyar, abin da ya haifar da hasashe kan makomarsa kenan. Tare da siyan ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia da ƙungiyar Napoli da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta yi a baya bayan nan, ana sa ran yanayin ɗan wasa Asensio a Paris Saint-Germain zai ƙara taɓarɓarewa. Yayin da a halin yanzu ƙungiyar Barcelona ke ba da fifiko kan ɗaukar aron ɗan wasa Marcus Rashford a ƙungiyar ta Manchester United, iyawar Asensio da iya taka leda a dukkanin wurare guda uku na gaba zai zama zaɓi mai kyau ga ƙungiyar. Sai dai sha'awar club ɗin kan ɗan wasan Marcos Asensio ya fusata ne saboda damuwar da yake da ita game da daidaito da rashin buga wasa a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Shi ma wakilin sa Mendes ya ba da shawara kan yarjejeniyar aro, amma har yanzu Barcelona bata bi wannan zaɓin ba. Maimakon haka, club ɗin ya mayar da hankali ne wajen sauke 'yan wasa don ba da sarari kan lissafin albashinsu, inda ɗan wasa Eric Garcia da Ansu Fati ɗaya daga cikin su ko dukkan su za su iya barin ƙungiyar. A nan kuma za ku cewa koci Hansi Flick bai yi tunani akan Dani Olmo da Pau Victor ba lokacin da yake bayyana mafi kyawun ɗan wasan da Barcelona ta ɗauka a bazarar shekarar 2024. Kocin ya ce, "Ina ganin ɗan wasa Szczesny yana ɗaya daga cikin mafi kyawun cinikin da muka yi a wannan kakar," cewar Hansi Flick. Hansi Flick ya ƙara da cewa ba kawai wasan kwaikwayonsa ba, har ma da halayensa. A gani na abu ne mai kyau samun irin wannan ɗan wasan mai tsaron raga a ƙungiya, duba da ganin yadda yake taimaka wa ƙungiyar da kuma yanayin yadda yake taimaka wa matasan 'yan wasa a ƙungiyar. Ɗan wasan Szczesny ya lashe kofinsa na farko bayan da ya taka rawar gani a gasar Spanish Super Cup a wasan da suka buga a ƙasar Saudiya, inda suka doke ƙungiyar Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona ta cimma matsaya da ɗan wasa Marcus Rashford kan sharaɗi na sirri har zuwa ranar 30 ga watan Yuni, cewa jaridar Diario Sport. Abin da hakan ke nufi shine Barcelona ta amince da cikakken bayanai akan nawa ne Rashford zai dinga samu idan ya kammala koma ƙungiyar ta Barcelona a matsayin aro a watan Janairu. Abin da ya rage shine Barcelona ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Manchester United kan yanda yarjejeniyar aron za ta kasance. Rashford yana kan albashin ilimin taurari a United wanda yake samun euro miliyan 18 a duk shekara. Ita kuma ƙungiyar Barcelona ba za ta iya biyan kusa da wannan albashin da yake ɗauka ba. An yi imanin cewa Barcelona za ta sauke akalla ɗan wasa ɗaya a watan Janairu kafin ta yi rijistar ɗan wasan Marcus Rashford, kamar yadda muka gaya muku a baya. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Jamal Musiala a kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara mai zuwa, ba a wannan watan ba. Barcelona ta ci gaba da sanya ido kan Jamal Musiala kuma ta yi imanin cewa shi ɗan wasa ne da zai iya shiga ƙungiyar tasu kamar safar hannu. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin na iya taka leda a matsayin lamba 10 ko kuma a gefen hagu na kai hari. Dangane da batun kuɗi na yarjejeniyar, Barcelona tana da ƙwarin gwiwar samun isassun kuɗi bayan da suka koma kan tsarin kuɗi. A rawaito cewa Jamal Musiala yana son Barcelona kuma yana son abokantaka da ɗan wasa Pedri, amma matsalar ita ce da wuya ƙungiyar ta Bayern Munich ta bar ɗan wasan ya tafi. To masu sauraron mu, wannan kenan ta ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona. Yanzu kuma za mu dangana ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid, inda za ku cewa ƙungiyar Arsenal na sha'awar siyan Dan wasa Brahim Diaz na Real Madrid, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu tayi akan ɗan wasan Brahim Diaz, amma banda ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Arda Güler. An ce Gones ɗin na sha'awar tsohon ɗan wasan na ƙungiyar AC Milan tun a watan Nuwamba. A nan kuma za ku ji cewa fatan da ƙungiyar Real Madrid ke da shi na kammala gasar cin kofin zakarun Turai na ƙara taɓarɓarewa, inda ƙungiyar ta Spaniya ke fuskantar babban aiki na ganin ta tsallake zuwa zagaye na gaba a gasar ta zakarun Turai. Tawagar Carlo Ancelotti ta sha wahala da dama da koma baya a gasar ta bana, ciki har da rashin nasara a hannun ƙungiyar Lille da ƙungiyar AC Milan da kuma Liverpool. Har ila yau sun yi yunƙurin samun galaba akan ƙungiyar Borussia Dortmund da kuma ƙungiyar Atalanta, inda suka samu nasara a wasannin biyu. Yayin da ya rage saura wasanni biyu a kammala gasar a wannan zagayen, damar da Real Madrid ke da ita na kammalawa a matsayi na takwas ba ta da yawa. Ƙungiyar ta samu maki 9 ne kacal daga wasanni shidda da ta yi, wanda hakan yasa ta ɗan hau tudun mun tsira. Ancelotti ya amince da wahalar da suke ciki, yana mai cewa ba mu da dama sosai, amma damar da muke da ita ita ce lashe wasanni biyu da suka rage mana. Kocin na ƙasar Italiya ya ƙara da cewa idan Real Madrid ta samu kanta a matsayi na takwas, to za mu yi shirin shiga zagaye na biyu na gasar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta buƙaci aƙalla euro biliyan 1 daga ƙungiyoyin gasar Saudiya idan suna son siyan ɗan wasan Vinicius. Cewa jaridar El Chiringuito. Real Madrid za su yi watsi da duk wani tayi, ciki har da wanda darajarsa ta kai euro miliyan 250 da kuma euro miliyan 300. Har ila yau ƙungiyar ta Real Madrid din sun bayyana ƙarar cewa ƙungiyoyin na gasar Saudiya dole ne su fara tattauna da yiwuwar ɗaukar ɗan wasan da ƙungiyar ta Real Madrid maimakon fara tattauna da ɗan wasan Vinicius Junior. Ƙungiyoyin gasar ta Saudi Arabia sun tuntuɓi yanayin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin tun lokacin bazara, amma a wancan lokacin ɗan wasan ya kasance baya son magana akan batun. A baya bayan nan ne shugaban ƙungiyar ta Saudi Pro League ya tabbatar da sha'awar su kan Vinicius, inda ya ce musamman ƙungiyar Al Hilal na son siyan ɗan wasan mai shekaru 24. Kwantiragin Vinicius Junior da Real Madrid zai ƙare ne a shekarar ta 2027, kuma kuɗin fansar kwantiragin sa ya kai euro biliyan 1. To jama'a masu sauraron mu, yaya kuke ganin wannan cakwake? Shin ɗan wasan kuna ganin zai ci gaba da zama koko zai koma ƙungiyar ta Saudi Pro League? Anan kuma za ku ji cewa shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez na neman siyan ɗan wasan baya na tsakiya domin ƙarfafa ƙungiyar. A cewar jaridar El Chiringuito, Perez babban masoyin mai tsaron baya na ƙungiyar Bournemouth ne, wato Dean Huijsen, kuma yana iya neman ɗaukar sa a wannan watan. Tuni club ɗin ya tuntuɓi ɗan wasan game da yiwuwar hakan. Dan wasan, wanda ɗan asalin ƙasar Holland ne da kuma ƙasar Spaniya, ya kwashe shekarunsa na ƙwallon ƙafa a filin atisaye na Malaga. Yanzu ɗan wasan zai iya komawa Spain domin komawa kusa da danginsa idan buƙatar hakan ta taso. Dan wasan ya ci ƙwallaye biyu a wasanni 19 da ya buga ƙungiyar ta Bournemouth a bana. A nan kuma za ku ji cewa koci Xabi Alonso ya amsa tambayar da aka masa akan Real Madrid bayan da ake raɗi raɗin kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya yanke shawarar barin muƙamin sa a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma hakan ya ƙara haifar da raɗi raɗin cewa za a kawo Xabi Alonso domin mai gurbin sa. Xabi Alonso ya kawar da raɗi raɗin cewa zai zama kocin Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Los Blancos mai shekaru 41 ana alakanta shi da koma bin biyu a cikin watanni 12 da suka wuce, bayan da ya taka rawar gani a aikinsa na farko na kocin ƙungiyar Bayer Leverkusen. Kuma maganar Alonso ya hau kan karagar mulki a Real Madrid ta ƙara ta'azzara ne cikin 'yan kwanakin nan, yayin da ake raɗi raɗin cewa Carlo Ancelotti ya shirya ficewa daga ƙungiyar ta Spaniya a lokacin bazara. Amma Alonso ya yi sanyi sakamakon irin waɗannan raɗi raɗin, kuma yana cewa aikinsa na yanzu tare da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ya kasance shine kaɗai a gabansa. Da aka tambaye sa game da batun ƙungiyar Real Madrid, kocin ya yi dariya ya ce lokaci yana wucewa amma soyayyar ƙungiyar tana nan, in ji Alonso a cikin taron manema labarai gabanin haɗuwar da za su yi da ƙungiyar Atletico Madrid a gasar zakarun Turai. Kocin ya ci gaba da cewa haɗin kanmu yana da ƙarfi sosai, hakan a bayyane yake, amma gaba ɗaya na mayar da hankali kan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen a yanzu. An kuma sake tambayar sa shin ya batun raɗi raɗin koma ƙungiyar Real Madrid, inda ya bayyana cewa ina a natse domin ina da isassun abubuwan da zan damu da su sosai, amma batu akan Real Madrid baya a raina a yanzu. Dukkanin su Ancelotti da kuma Alonso suna da kwantaragi da ƙungiyoyinsu har zuwa shekarar 2026. Duk da haka ana tunanin su biyun za su iya barin aikin su a bazara. Ancelotti, wanda ake alakanta shi da aikin horar da tawagar ƙasar Brazil sama da shekara guda, ya samu gagarumar nasara tun bayan da ya koma ƙungiyar ta Real Madrid a karo na biyu a shekarar 2021 bayan da ya shafa shekaru a Everton. Kocin mai shekaru 65 ya ma tabbatar da a watan Janairun da ya gabata cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Brazil ta tuntuɓe shi kan ya jagoranci tawagar ƙasar kafin ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Real Madrid, inda a lokacin ya ce gaskiyar magana ita ce kowa ya sani na samu tuntuɓa daga shugaban hukumar ta Brazil, amma ina son in gode masa saboda soyayya da sha'awarsa da suka nuna mani ta sanya ni alfahari sosai kuma. Amma abin da ke bayyana ga kowa shine ya danganta da Halin da nake ciki a Real Madrid. Na gode da sha'awar, amma a ƙarshe ina son in ci gaba da tsayawa a ƙungiyar ta Real Madrid. To jama'a, wannan kenan ta ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid. Bari mu kawo muku wani rahoto na ƙarshe daga ƙungiyar Manchester City, inda za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan baya na ƙungiyar Lens, Khusanov, akan fan miliyan 34. Wannan shine karan farko da ƙungiyar ta kashe maƙudan kuɗaɗe a watan Janairu tare da shirye-shiryen ɗaukar 'yan wasa a bazara da Pep Guardiola da daraktan wasanni na ƙungiyar suke ƙoƙarin gabatarwa bayan rashin nasarar da suke yi a gasar ta Premier League a kakar wasa ta bana. Kuma kulab ɗin ya ƙudiri aniyar kashe kuɗi fan miliyan 250 domin sake farfaɗo da ƙungiyar tasu. Dan wasan Khusanov ya amince da yarjejeniyar da ƙungiyar ta Manchester City har zuwa shekarar 2029. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.